Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a yau Larabar da ta kasance 24 ga watan Disamba shekarar 2025 kenan, wato kwanaki 8 mu shiga sabuwar shekara ta 2026, wanda kuma ga masu bibiyar kafar ta GTR Hausa, kuna ganin yadda muke taɓin alli da Farfesa Kabiru Isa Ɗandago, malami a Jami'ar Bayero ta Kano, dangane da abin da ya shafi dokokin nan na haraji wanda za su fara aikin a 1 ga watan Janairun shekarar 2026 da za mu shiga nan da kwanaki 8, wanda kuma dai a wannan gaba za mu ɗora tattaunawar tamu ne dangane da abin da ya shafi shawarwarin da yake bawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dangane da abin da ya shafi ƙarin dokokin da ice ya kamata shugaba Tinubu ya ƙara a ƙunshin dokokin harajin. Kuma dai ga Farfesa Kabiru Ɗandago.
Akwai kuma wata harajin da wasu ƙasashen suke kira luxury tax. Luxury tax ko luxurious tax. Ka je ka sai helicopter ko jirgin sama wanda aka dinga yawo kai kaɗai a kai. To wannan jirgin saman da ka saya, wani haraji ka biya a kai? Ai kaya ne kamar da kai kana da hali. To mallakar wannan jirgin sama wanda yake luxury ne, ba dole ba ne a gare ka, sai ka biya haraji a kai. Ko ka je ka sai wata ƙatuwar mota, yar mota dai wadda bata wuce miliyan 10 ba a farashi na yanzu ko miliyan 20, za a iya yauƙe maka, amma ka sayi mota tun miliyan 100, miliyan 200, miliyan 300, wani haraji ka biya a kai? Ka ga wannan luxury ne. To in a wasu ƙasashen to su sa maka haraji akan wannan. Kuɗin da za ka biya, ko da 5% aka ce biya ko 10%, za ga miliyan za a samu a kanka. Miliyan ɗin nan kuma za ga sun ninninka kuɗaɗen da talaka za su biya na VAT ko na personal income tax da shauransu. Kaga su sai a yafe musu tunda ana da wannan ɗin. Ko kuma masu kuɗi ku ba da. In an tattara wannan kuɗin kuma a zo a yi tituna kyawawa, kowa ya amfana. A tanar da kuɗin wutar lantarki, ku amfana, talaka ma su amfana. A tanar da ruwan sha mai kyau, kuma ku amfana, talaka ma su amfana. A tanar da security mai kyau, ku yi bacci idon ku biyu a rufe, su ma talaka su yi bacci idon su biyu. Kaga ka zuke tazara tsakanin masu shi da marasa shi. To ina masu siyan kuma kwale-kwale, irin yacht ɗin nan wanda ake na jin daɗi kawai a shiga cikin
Kamar irin wanda shugaban ƙasa ya soke.
Ya good, irin wannan, very good. Wanda za a ce ai an ɓatar da wajen biliyan kaza an sai yacht, jirgin ruwa. To sai an biya haraji a kai. Shine luxurious tax. Kai har masu ɗora gwal.
A jikinsu,
Gwal wannan, eh, za a ga to gwal ɗin nan ka biya haraji a kai. In baka biya ba ka yi wa ƙasa laifi. In ka biya kuma, to ka je ka ɗaura, ka sa gwal ma duk ya rufe jikinka. Tana da ka biya haraji a kai, shikenan. Ko an zo ana biki, ka zo kana liƙi. Kuɗin nan da ake liƙin nan nawa ne aka tara? To nawa ne na gwamnati a ciki? Kafin wani ya claiming ya ce wannan kuɗi nashi ne. Wani sai su caji kamar 30% ko 40%, ya so ku kuma ragowar da mawaƙa da su wane ne, ku je ku ɗauki ragowa. Ko ka ga wasu sun sai ma wasu abubuwa na yara, na wasan yara, amma mai tsananin tsada. Sai ga to wani haraji aka biya a kai? To kaga mu nan a irin Najeriya za ga kwata-kwata babu irin waɗannan abubuwan a tsarin dokokinmu na haraji. Kaga still dai wannan tazara tsakanin masu hali da marasa hali ba tsuke ta ba. An bar abin kawai na tafiya, kuma za ka ga in an dawo kan harajin da kowa yake biya ɗin, talakawan sun fi jin jiki. Harkar VAT ɗin nan, harkar personal income tax, capital gain tax, za ga talaka sun fi jin jiki. Sai ga su kuma masu halin ma yawanci, irin 'yan majalisar tarayya ɗin nan, irin su wane ne, sun san hanyar da suke bi, kaga ma ba ma a sa musu wannan haraji cika. To shi sa idan ba an yi da gaske ba, to sai ga duk wannan dokokin an yi su sun ƙare a cikin kundi. Ba a ganin tasirinsu. To bayan waɗannan kuma guda biyu, kaga na baka dai misali na transaction tax da kuma luxury tax. Shi kanshi property tax. Wasu ƙasashen ba sa tsayawa kawai akan a ce tenement rate.
Kuɗin haya.
Eh?
Kuɗin haya.
Kuɗin haya ba a nan kawai ake tsayawa ba. Wasu ƙasashen property ma shi kansa sai an sa mashi haraji.
In dai kana da gidaje guda 10 wanda kake ciki, kake zaune a ciki, a nan da za a ce kawai ka biya ground rent ko tenement rent. Amma shi property kamar nan gidan nan nawa, ba za ka biya mishi haraji, a nan kake zaune. Amma ka yi su a wurare daban-daban. To bayan kuɗin haya da kake karɓa ka biya haraji a kai, to kuma za a sa maka haraji na wannan property, sai ka ba da wani abu, ko da 1% ne. Kana da motoci birjik, motocin nan wanda kake amfani da su kai da iyalanka, zo ne za a ce a baka ba ka biya haraji. Amma wasu da kake da su, ka ga mutum ya zuba motoci wajen guda 20, wasu ma ko hawansu baya yi, to sai ka biya haraji a kansu.
Gonan motoci.
In kana so ka cika gidanka da motoci, to ka shirya, ka shirya kuma ka biya haraji a kansu a matsayin property. Sannan ko filaye ne kake da su, filaye kawai haka, ko ka katange ko ka bar su a haka, to za ka biya haraji a kan wannan a matsayin property. Gwamnati ta samu kuɗaɗen za ta yi wa jama'a aiki. In ka gina ma, ka gama ginin gama, ko in dai ba wai a ciki ke zama kake amfani da shi ba, za a biya ground rent, za a biya tenement rent. To shi property kamar an ɗauko shi ne an ajiye, kamar ka kawo mota ne, to shi ma wannan property sai a ce sai ka biya haraji a kai. To kaga sai ga ba ƙaramin kuɗi za a tara ba. Kuma su waɗanda suke da irin waɗannan abubuwan nan duk za su iya biya. Ba wani wahala tunda suna da kuɗin. To in aka tattara irin wannan kuɗaɗen, sai ga ayyuka za a yi sosai na raya ƙasa wanda mutane za su amfana. Kuma su irin waɗannan masu halin da za a sa musu su wannan luxury tax, transaction tax, property tax, su ne za su iya tsawatawa gwamnati. Ya gane ko? Su ne idan suka ga gwamnati tana wasa da kuɗin da suka ba da na harajin, to za su yi rigima ma da gwamnatin. Sai su kai gwamnatin ma ƙara kotu cewa su sun ga suna ba da wani kuɗin fa amma ba su gane wani aiki da shi ba. Ko sun hango wani wasu suna karɓar wannan kuɗaɗen amma suna bushasha da wannan kuɗaɗen, suna abubuwan kawai kyautata rayuwarsu. Kaga shi jiya jiya nan ne ko shekarar jiya aka je Dangote ya yi press conference, yana magana wani jami'i a NNPC wanda ya biya kuɗin 'ya'yan shi guda huɗu secondary school kawai fa, ya ba da abin nan dala miliyan 5. Karatun secondary kaɗai, ya kai su Switzerland, ya sa su. Wannan dala miliyan 5 ɗin nan fa wajen naira biliyan 7 ne ko biliyan 8 ma. To a ƙauyen su zaka ga wannan kuɗin ya isa a gyara dukkan makarantu da suke ƙauyen su. Firamare zuwa secondary, kai har ma zuwa tertiary educational institution a garin da shi wannan mutumin ya fito, wanda 'ya'yan talaka za su amfana. To amma tunda gwamnati bata damu da me yake samu ba, ya yake kashe kuɗin, kaga ya yi bazama ma ya tafi wasu ƙasashe, da kuma suna nan da yawa masu halin da suke yin haka. To idan ana so dai ta harkar dokan haraji ce tasiri sosai, to dole fa sai an dage an yi abin yadda dokokin za su yi tasiri a rayuwar talakawa. Kuma idan za su yi tasiri a rayuwar talakawa, to sai an fi ƙarfafa sa haraji dukan nan akan masu hali. Kuma ƙasashe da yawa ga yadda suke yi. To amma mu abin takaici a namu ƙasan, kaga waɗannan abubuwa duk da na gaya maka ba sa cikin kundin wannan dokoki na haraji da aka yi.
Dokokin
To sai ka dinga tunanin yaya za a cike wannan gurbi da ke tsakanin masu hali da marasa hali a haka, tunda dama can haka ake tafiya. Kuma ga misalai na ƙasashe da suke amfani da tsari mai kyau na su sa haraji ga masu hali domin a samu kuɗin da za a yi ayyukan raya ƙasa da kowa da kowa zai amfana.
Prof, da yake kana cikin mutane ko in ce masanan da kwamitin da i bibiyi dokokin harajin nan suka gayyata, har ka ba da lacca a majalisar ƙasa. Ba mu sani ba, ka ba da wannan shawara ne misali ɗaukan ta ne ba a yi ba, ko ya abin yake?
Eh, kaga ai wannan dama na a yi public hearing, cikin ikon Allah daga Kano ma aka sa kwamiti aka tura mu. Muka tafi da ajanda na matsayar Kano akan wannan dokoki na haraji, musamman abin da suka shafi bashi ɗin nan da abin da ya shafi development levy da kuma harajin gado. To irin wannan abubuwan dai su ne gwamnatin Kano ta sa kwamiti A ƙarƙashin shugabancin Professor Auwalu Yadudu da shi da Professor Muhammad Sagagi. Da kuma dai da ni da wasu muna cikin da 'yan kwamitin wajen mu 11. To kuma da muka je sai na gaya musu, to ni fa ina da wani presentation da nake so na yi na ƙashin kaina wanda ba da sunan gwamnatin jihar Kano zan ba. Sai aka ce to ai ba damuwa, ai a matsayin ɗan ƙasa zan iya wannan presentation. To sai na kawo waɗannan maganganun. Na ba da takarda a kai kuma aka bani dama na gabatar da wannan takarda a majalisar wakilai da kuma majalisar dattijai. Kuma abin sha'awa, duk wuraren nan guda biyu da na je, za ka ga yawancin mutane ma suna yin presentation, daga sun gama su tafi. Amma nawa da na gama, irin mutane marasa ƙarfi da suke a wajen da har ma'aikatan cikin majalisa sai da suke ta tafi. Suka nuna cewa ai ashe ma wannan harajin ma duk da ake magana daga waɗanda ya kamata a ce suna biya. Amma kuma ake ta dagewa akan marasa ƙarfi masu biya. Eh, da za a bi wannan tsarin, ai da shi kenan talaka za su sami sassauci akan harajin, kuma za a tabbatar cewa wannan kuɗi da aka tara da aka karɓa daga wajen masu hali, za a tabbatar an yi aiki da su na raya ƙasa. Tunda su masu halin nan ba su bari suna ji suna gani a ɗebi kuɗinsu a je a yi bushasha da su, almubazzaranci da su, ba a yi aiki ga jama'a ɗin ba. Ka kamar Dangote da ya yi wannan taron 'yan jarida, ai yana faɗar cewa shi ma yana biyan haraji. Ya ce ga su jami'an sa, manya-manyan jami'an duk suna biyan haraji. To su ba za su so suna biyan haraji kuma su ga wasu jami'an gwamnati suna amfani da wannan kuɗaɗen harajin wajen inganta rayuwar iyalinsu ba su kaɗai. To kaga wannan ya nuna cewa dai talakawan Najeriya da sun fahimci waɗannan abubuwan, da duk za su iya haɗa kai a dage a ga cewa an shirya dokokin yadda za su ƙunshi irin waɗannan tsari na haraji kamar yadda suke faruwa a wasu ƙasashen. To amma kuma tun da dai wannan sauye-sauye yanzu aka fara, akwai yiwuwar watakila nan da shekara 1 ko shekara 2 a ce a sake sauye-sauyen.
A garan
An zo wannan, an zo wannan, an yi wannan garan bawul ɗin, watakila wannan shawarin su ma a ɗauke su a sa su a cikin sababbin dokokin da za a yi.
Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan a yau Larabar, Larabar da ta kasance ta kusa da ta ƙarshe a wannan shekara ta 2025 da muke ban kwana da ita, da kuma kuka ga yadda muka kawo muku tattaunawar da muka yi tare da Farfesa Kabiru Isa Ɗandago, malami a Jami'ar Bayero ta Kanon tarayyar Najeriya, wanda yake mana taza da tsifa akan abin da ya shafi ƙudurorin dokar haraji, ko da yake yanzu sun riga sun zama dokar wanda za su fara aiki a ranar Alhamis 1 ga watan Janairun shekarar 2026, da kuma a makon goben, wato Larabar ƙarshe da ta kasance jajiberin ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2026, za mu kulle wannan tattaunawa tare da ku masu kallon mu, yadda za mu ji ra'ayoyinku, la'akari da cewa a baya-bayan nan wani batu ya ɓulla na yadda aka zargi shugaba Tinubu da yin cushe a waɗannan dokokin haraji, wanda bincike ya gano cewa abin da ita majalisar ta amince da shi daban, abin da kuma shi shugaba Tinubu ya sanya wa hannu daban. To amma dai ku biyo mu a makon goben, kuma za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a wannan lambar wayar tamu kenan dangane da abin da ya shafi wannan cushe, ta yadda za mu kawo muku ra'ayoyin naku a ranar Laraba mai zuwa, wadda ta kasance jajiberi na shiga sabuwar shekarar ta 2026. Wanda fatan Allah ya haɗa mu da dukkan alkhairan da ke cikinta, darasin da ke cikin wannan tattaunawa da muka shafe makonni muna yi, al'umman Najeriya za su yi amfani da su.